Kylian Mbappe ya bayyana cewa akwai samun sauƙi yin wasa tare da Lionel Messi idan ka fahimci motsinsa da kuma ina ne zai buga ma ƙwallo ka ɗauka. Idan har zan iya buga wasa da shi nan da shekaru 3 masu zuwa a nan PSG, Mbappe ya ce, tabbas zan iya zira ƙwallaye 600 zuwa 700, kamar yadda ya bayyana manema labarai, amma daga bisani ya tuntsire da dariya. Wani rahoto ya bayyana cewa Inter Milan ta sanya farashin kusan Euro miliyan 75 a kan tauraron ɗan wasan tsakiyarta Nicolo Barella, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke zawarcin ɗan wasan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Barcelona, Real Madrid dukansu suna son sabunta zawarcin ɗan wasan Bayer Leverkusen Florian Wirtz mai shekaru 19, kamar yadda jaridar Fichajes ta bayyana. Wani rahoto ya tabbatar da cewa Inter Milan tana son siyar da ɗan wasan tsakiyarta Marcelo Brozovic, tare da ƙungiyoyin Chelsea, Barcelona da Real Madrid suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 30, kamar yadda Gazzetta dello Sport ta rawaito. Haka zalika, a nan ma dai an bayyana cewa Everton da Fulham da Leicester City da kuma West Ham dukansu suna zawarcin ɗan wasan baya na AS Roma Chris Smalling, in ji 90 Min. Wani labari ya bayyana cewa Borussia Dortmund tana son a biya ta Euro miliyan 150 a kan ɗan wasan tsakiyar ta Jude Bellingham. Real Madrid ta dage cewa ba ta da burin biyan wannan adadin farashin, kuma ɗan wasan bai kai darajar Euro miliyan 150 ba, kuma ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana cewa ba za ta biya wannan farashin ba. Ƙungiyar ta yi tattaunawa mai kyau tare da wakilan Bellingham, amma mahukuntan Dortmund sun dage cewa yarjejeniyar ba za ta yiwu ba, saboda ƙungiyar ta Real Madrid ta ƙi amincewa da farashin da suka sanya wa ɗan wasan na ƙasar Ingila, a cewar David Ornstein da Mario Cortegana. A nan ma dai an bayyana cewa ɗan wasan gaba na Barcelona Ousmane Dembele ya ba da gudunmawar Euro 100,000 ga tsohon kulob ɗinsa Albirex FC, wanda ke fuskantar matsalar kuɗi kawo yanzu. Hakan na nuni da cewa Ousmane Dembele bai manta daga inda ya fito ba. Wani rahoto ya bayyana cewa Barcelona na sha'awar kawo ɗan wasan tsakiya Naby Keita idan kwantiraginsa na Liverpool ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda Sport tare da Liverpool Echo ta bayyana. A nan kuma, Lionel Messi ya zira ƙwallaye 700 a wasanninsa masu ban mamaki na kulob kawai. Ya zira ƙwallaye 28 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tare da zira ƙwallaye 672 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Lionel Messi ya wakilci ƙungiyoyi biyu ne a tarihin rayuwarsa, Barcelona da PSG, kuma jimilla ya buga wasanni 840, inda ya taimaka aka zira ƙwallaye 299. Jimilla ya zira ƙwallaye 700 kawo yanzu a kulob. A wani dandalin faɗi ra'ayinka, ɗan wasan tsakiya na Manchester United Casemiro ya bayyana cewa baya son ya raina gasar La Liga, amma tabbas wasannin gasar Premier na ƙasar Ingila sun fi wahala fiye da gasar La Ligar. A wata tattaunawa da aka yi da shi, ya bayyana cewa Real Madrid yaushe tana samun goyon baya da fifiko daga alƙalan wasa har ma da na'urar VAR, in ji kocin Atletico Madrid Diego Simeone ya shaida wa DAZN bayan da ƙungiyoyin suka tashi 1-1 a wasan da suka fafata a wannan makon. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United Erik ten Hag ya bayyana cewa lokacin da na ga haɗin gwiwa tare da magoya baya, lokacin da na ga tarihin kulob ɗin tare da Sir Alex Ferguson, wannan ƙungiyar tana son ci gaba da yin haka don kafa sabon tarihinta. Lokacin da damar zuwa na wannan kulob ɗin ta zo min, na yi tunanin wannan ita ce ƙungiyar da ta dace da ni. Tabbas ina son in kasance a cikin Manchester United na dogon lokaci, kamar yadda ya bayyana wa manema labarai.
Ana ci gaba da kwasar garaɓasa mafi sauƙi da za ku iya kasuwancin sayar da data tare da siyan data a layukan wayar ku a kamfanin Abubakar Sa'ad Data. Manhajar sayar da data mai rahusa ga masu son su fara sana'ar sayar da data ko kuma su saya wa layukan wayar su. Datar da za ku samu a mafi sauƙin farashi ta jima ta yi ƙarko ba tare da expire ba. Za ku iya tuntuɓar kamfanin Abubakar Sa'ad Data a lambar WhatsApp kamar haka: 08080603955, ko kuma ku garzaya Play Store domin sauke application mai suna Abubakar Sa'ad Data.